Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil faraja. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri na tambayoyin Alkur'ani da muke kawo muku daga wannan gidan TV naku mai albarka, Alwilaya. To insha Allahu, kamar yadda aka saba dai, muna tare da babban malamin namu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri. Insha Allahu za mu je a zuwa ga malam kai tsaye. Gafarta malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Ina yi wa masu kallon mu da sauraron mu sallama irin ta addinin Musulunci tare da ɗan uwa da muke gabatar da wannan program ɗin tare da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu amfana da mu da ku baki ɗaya a cikin wannan program ɗin mai albarka.
To Samatu Doktor, sai tambayar mu ta wanda za mu je zuwa ga abin da ya shafi ayatu tathir, wanda tana magana ne akan matan fiyayyen halitta kenan, manzon tsira manzon rahama. Amma ta yaya za a ce tana magana ne akan ahlul bait kawai banda matan fiyayyen halitta? Wato kamar yadda ma'ana ayatu tathir din ta zo, tana nuni ne da cewa tana magana ne ga iyalai ko mata na fiyayyen halitta. To amma kuma wasu suna nuna cewa kamar a'a, wannan ya takaita ne ga iyalan gidan manzo Allah, wato iya ahlul bait alaihi salam. To yaya al'amarin yake ne? Za mu so ya zamto an yi mana cikakken bayani.
Idan muka duba tambayar mai wannan tambaya ɗin, za mu ga cewar yana nufi ko kuma yana nuni ga abin da ya shafi aya ta tathir, wanda za mu ga ita wannan aya ɗin tana cikin Suratul Ahzab, wadda ita ce aya ta 33, wanda ita ma Suratul Ahzab ita ce sura ta 33, wanda idan muka duba za mu ga cewa sura ta 33 aya ta 33 ita ce za ta zama ayatu tathir. Wanda idan muka duba ita wannan ayatu tathir ɗin, za mu ga cewar mai tambaya ya yi tambaya a mahallinta, ta yanda yake tambaya akan cewar ita wannan aya ɗin tana magana ne akan matan fiyayyen halitta, ta yanda za mu ga ita aya tana cewa wa qarna fi buyutikunna, wanda idan muka duba za mu ga cewar damir ɗin yana komawa kan mata ne, ta yanda yake cewa wa qarna fi buyutikunna yana komawa kan mata ne, wanda ake magana da matan fiyayyen halitta, yanda take nuni take ishara da cewar su zauna a cikin gidajensu matan fiyayyen halitta, da ma'ana cewar kar su fito waje. Wanda shi a nan guri ɗin ya kamata mu duba cewa ita wannan aya tana nufin cewar matan fiyayyen halitta ko kuma da su da sauran mata ba za su fito waje ba, wanda za mu ga cewar a haƙiƙa ba haka ba ne, cewar za su fito waje, amma sakamakon wata ƙadiyya ko kuma wata mas'ala sai kasance matan fiyayyen halitta ana magana da su a daidai wannan lokaci ɗin da cewar kar su fito waje, su tabbata su ko kuma su zauna a cikin gidajensu. Wanda za mu bar mas'alar, ba za mu yi magana a kanta ba saboda ta shafi wata mas'ala ne wanda ya kasance ba a cikin ta muke magana ba. Sai ya kasance ita wannan mas'ala ɗin da ta faru sai aka ce su zauna a gidajensu kar su fito. Sai aya ta ci gaba da cewa kar ku yi tabarruji, tabarruji irin na jahiliya. Tabarruji irin na jahiliya shine mutum ya yi wata shiga ko wani ado wanda zai kasance ya jawo hankalin mutane zuwa gare shi a matsayin su kuma na matan fiyayyen halitta. Sannan aya ta ci gaba da cewa wa aqimna salat wa atina zakat, ku yi sallah ku ba da zakka. Sai ta ci gaba da cewa wa ati'na Allah, ku yi wa Allah biyayya da fiyayyen halitta. Wanda in muka duba wannan aya din har zuwa nan guri din, kamar yadda mai tambaya ya tambaya, za mu ga cewa tana da alaka ko tana magana akan matan fiyayyen halitta ne, kamar abin da ya shafi zama a gida da rashin fitowa da rashin tabarruji da yin sallah da ba da zakka da yi wa Allah da fiyayyen halitta biyayya. Izuwa nan guri din, bayan wannan umarnin guda biyar da ta bayar wanda suke da alaka da matan fiyayyen halitta, sai aya ta ci gaba da cewa innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Wanda in muka duba aya din za mu ga cewar bayan ta ambaci abubuwa kusan guda biyar ko umarni guda biyar, sai kuma ta zo a ƙarshe ya take cewa innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Wanda za mu ga cewar ita aya din, ko kuma kamar yadda ya kasance mai tambaya yayi tambaya, zai iya kasancewa ta zo da Ma'anar idan ya kasance wa'incan umarnin guda biyar suka aikata su, to Allah zai tsarkake su daga dukkanin wata dauɗa ko najasa ko kuma wata ƙazanta. Don haka za mu fahimci cewar menene ita wannan innama ɗin wadda ta zo har zuwa ƙarshen aya ɗin zai kasance tana magana ne da matan fiyayyen halitta, kamar yadda ya kasance farkon aya ɗin tana magana da matan fiyayyen halitta. Zai kasance sakamakon su idan suka aikata wa'annan umarnin guda biyar da suka gabata a farkon aya ɗin, zai kasance sakamakon su shine Allah zai kasance ya tsarkake su daga dukkanin wata dauɗa ko najasa. Don haka a daidai nan mai tambaya yana da haƙƙin yayi tambaya cewar me yasa za ku ce wannan aya ɗin tana da alaƙa da Ahlul Bait ba tana da alaƙa da matan fiyayyen halitta ba ne, wanda wannan ita ce ainihin tambayar mai tambaya. Amma a daidai nan guri ɗin za mu ba shi amsa da waɗansu nuktoti kamar haka akan cewar farkon aya ɗin yana magana ne akan matan fiyayyen halitta, amma daga inna ma zuwa ƙarshe yana magana ne akan Ahlul Bait ba yana magana akan matan fiyayyen halitta ba ne, wanda za mu ba da wannan amsa ɗin a cikin waɗansu nuktoti guda huɗu. Nukuta ta farko ita ce idan har ya kasance yanda ya kasance mai tambaya ko kuma mai sauraron mu da kallon mu yake tambaya cewar yanda farkon aya take magana akan matan fiyayyen halitta, to haka ma ƙarshen aya take magana akan matan fiyayyen halitta, wanda ba haka ba ne. Ya kasance farkon aya tana magana akan matan fiyayyen halitta ne, amma ƙarshe tana magana akan Ahlul Bait ne. Tambayar a nan guri ɗin da za mu yi masa, me yasa aka zo da innama? Saboda menene muka yi mai wannan tambaya ɗin? Saboda a daidai nan guri ɗin idan har ya kasance abin da ya tafi akai ko kuma abin da ya fahimta na cewa ƙarshen ayar tana magana akan matan fiyayyen halitta ne kamar yadda farkon aya ɗin take magana akan matan fiyayyen halitta, to zai kasance a daidai nan guri ɗin innama ba ta da ma'ana. Saboda me ba ta da ma'ana? Saboda zai taƙaitu ne in aka ce innama, to wannan sakamakon na tafiya da dauɗa da datti da ƙazanta zai kasance ya keɓanci matan fiyayyen halitta ne ban da wasu, wanda kuma za mu ga cewar saɓanin haka wa'yansu ma za su shiga ciki kamar yadda za mu ba da misalsalai daga cikin Alƙur'ani. Saboda menene? Saboda ita kanta ayar da farko idan muka yi duba zuwa gare ta, wa'annan umarnin guda biyar na cewar yin sallah da ba da zaka da yi wa Allah da'a da sauransu, duk wanda ya aikata su to zai kasance shi ma ya samu sakamako. Kuma akwai ire-iren wa'annan sakamako din, ko kuma akwai ire-iren wa'annan nunin da aka ce idan mutum ya aikata su yana da sakamako a wa'ansu ayoyin daban kamar yadda za mu ambata. Don haka a taƙaice wannan bai taƙaitu da matan fiyayyen halitta ba. In kwa ya taƙaitu da su, to zai kasance inna ma a nan guri ɗin ba ta da ma'ana. Ta yanda kafin mu ba da wa'ancan misalsalai ɗin a cikin wa'ansu ayoyi ɗin, za mu ga cewa duk mutumin da ya kasance ya kyautata alaƙarsa da mahaliccinsa ta hanyar yi masa biyayya da fiyayyen halitta, ta hanyar yi wa fiyayyen halitta biyayya da kuma yin sallah da ba da zakka da rashin tabarruji, zai kasance ya shiga cikin wanda za a tafi musu da rijis, za a tafi musu da dauɗa da dukkanin wata ƙazanta da ma'ana ta gabaki ɗaya, ba da irin wannan ma'anar da ta zo a ƙarshen wannan aya ɗin ba, wanda za mu yi bayani da nuni a ƙarshen ta. Wanda a daidai nan za mu ga cewar in dai da irin wannan ma'anar ne kamar yadda muka bayani, to inna ma a daidai wannan lokaci ɗin ko kuma a daidai wannan guri ɗin ba ta da ma'ana, saboda tana taƙaitar da dukkanin tafiyar da rijis da dauɗa ne ga matan fiyayyen halitta kawai. Wanda kuma za mu ga cewar ba haka ba ne, duk wanda ya irin wannan aiki ɗin, wa'annan umarni ɗin guda biyar, ya kasance shi ma ya shiga ciki, ya kasance ya an tafi mai da dauɗa da ƙazanta da ma'ana amma ta gama gari. Wanda za mu ga misalin haka a cikin ayar da take cikin Suratul Ma'ida wadda take magana akan alwala, wanda in muka duba za mu ga asalin aya tana magana akan sallah ne, wanda ayar take cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salah, wanda take magana da muminai da cewar idan suka yi nufin yin sallah. Sai ayar ta ci gaba da cewa faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, sai ta ba da umarnin ga ayyukan da za ku yi idan kuka nufi yin sallah. To bayan duk ta ba da umarnin yadda za a yi alwala da kuma yadda za a yi taimama, amma a ƙarshen aya ɗin sai Allah yake cewa duka wa'annan idan muka yi abin da ya ce mu yi lokacin da muka nufi yin sallah, to zai kasance ya tsarkake mu ne amma ta hanyar yin alwala da wasila wadda ita ce alwala. Kaga a nan ma yayi nufin cewar menene tsarkake wanda ya yi irin wa'annan ayyuka ɗin, wanda za mu ga cewar bata keɓanci da kowa ba ko da wa'ansu ba, bal ta keɓanci ga dukkanin wanda ya kasance ya yi irin wannan aiki ɗin. Haka ma idan muka duba abin da ya shafi zakka, wanda Allah yake cewa khuz min amwalihim sadaqa, yake cewa fiyayyen halitta daga dukiyoyinsu ka karɓi sadaka, wanda wannan sadaka ɗin tana nufin ko kuma tana da ma'anar zakka ne, wanda a ƙarshen aya ɗin take nuni da cewar duk wannan karɓar sadaka.
Ɗin wadda take nufin zakka, to wasila ce wadda take tsarkake dukiya. Kaga anan ma tsarkakewa ya zo, wanda bai keɓanci wani ba ko kuma wasu ba, a'a, duk wanda ya kasance ya matsala ko kuma ya aikata irin wannan aiki ɗin zai kasance ya shiga cikin wannan tsarkakewa ɗin. Ta yanda ya kasance aya ɗin take cewa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Mun ga kenan a cikin waɗannan ayoyin biyu za mu fahimci cewar waɗannan ayoyin biyu ba suna magana akan matan fiyayyen halitta ba ne, suna magana akan kowa da kowa ne, duk wanda ya kasance ya yi irin wannan aiki ɗin. Wanda kuma za mu ga irin su da abin da ya shafi sallah da abin da ya shafi zakka ɗin a cikin wannan ayar da muke magana. Wanda idan muka dawo cikin ita wannan ayar da muke magana, wadda take da umarni guda biyar, abin da ya shafi tabbatuwa a gida da rashin tabarruji da sallah da zakka da yi wa Allah da'a da fiyayyen halitta, za mu ga cewar ita ma ta shafi kowa da kowa ne. Duk wanda ya yi irin waɗannan ayyuka ɗin to zai kasance yana da irin wannan sakamakon wanda ya yi irin wannan aiki ɗin. Don haka ba ta keɓanci matan fiyayyen halitta ba, wanda hakan yake nuni da cewar a nan gurin innama ba ta da ma'ana. Dan da ta keɓanci matan fiyayyen halitta ne, to sai ya kasance innama ta zo da ma'anar keɓance su da aka yi. Amma saboda ba ta keɓance su ba, sakamakon duk wanda ya yi irin wannan aiki ɗin, kamar yadda muka fahimta a sauran ayoyin da suka gabata, zai samu sakamakon wanda ya irin wannan aiki ɗin, to sai ya kasance a nan guri ɗin innama da ma'anar cewar ana nufin matan fiyayyen halitta ne ba ta da wannan, ba ta da ma'anar da ya kasance innama take da shi. Wannan ita ce nukuɗa ta farko. Nukuɗa ta biyu domin ba wa mai wannan tambayar amsa shine akwai wata kalma da ya kasance babu ita, wanda idan har ya kasance ana nufin da cewar wannan aya farkonta da ƙarshenta suna magana ne akan matan fiyayyen halitta. Wannan kalma ɗin ita ce biha. Ya kamata ya kasance a cikin wannan aya ɗin ta zo ta yadda zai kasance mun karanta innama yuridullahu biha. A nan daidai nan guri ɗin akwai buƙatar biha, ai da wadda za ta zo da ma'anar waɗannan abubuwa guda biyar ɗin da suka gabata. To da su ne Allah zai tsarkake ku ko kuma ya tafi da dukkanin wani dauɗa ko kuma ƙazanta daga gare ku. Wanda za mu ga cewar ita wannan biha ɗin kuma babu ita a cikin wannan aya ɗin, wanda sai da ita ne zai kasance ma'anar tafiyar da dauɗa da dukkanin wata ƙazanta ta fito, ta yadda idan aka aikata wa'ancan abubuwa ɗin guda biyar, wanda sai da kalmar biha ne zai kasance waccan ma'ana ɗin ta fito, wadda take yin nuni da cewar ita wannan aya ɗin tana magana ne akan matan fiyayyen halitta gabaki ɗaya. Aya ɗin kamar yadda ya kasance farkon ta take magana akan matan fiyayyen halitta, to ƙarshen ta ma zai kasance tana magana akan matan fiyayyen halitta ne, ba akan Ahlul Bait ba. Don haka zai kasance ita wannan biha ɗin zai kasance ita ce kamar za ta kasance ta haɗe farkon aya ɗin da ƙarshen aya ɗin, wanda shine sakamakon wanda ya aikata wa'annan abubuwa ɗin guda biyar, wanda kuma za mu ga a cikin wannan aya ɗin babu ita wannan kalmar biha ɗin. Wannan ita ce nukuta ta biyu. Nukuta ta uku ita ce a cikin Alƙur'ani za mu ga cewar akwai ayoyi masu yawa waɗanda za mu ga cewar farkon su suna magana akan wani abu ne, kuma ƙarshen su ma suna magana akan wani abu daban ne. Ta yadda za mu ga cewar ayar ba tana magana akan abu guda ɗaya ba ne, duk da cewar aya ce guda ɗaya, amma sai mu ga farkonta tana magana akan abu daban, ƙarshen ta kuma tana magana akan wani abu shi ma daban. Wanda za mu ga wannan ba wani bambanci tsakanin makaranta ta sunna da kuma makaranta ta shi'a a cikin littattafansu na asbabun nuzul. Duk sun yi irin wa'annan bayanin nuka ɗin na cewar aya guda ɗaya tana iya zuwa farkon ta ta magana akan abu daban, ƙarshen ta ta magana akan wani abu daban. Wanda idan muka duba kamar littafi na asbabun nuzul na Wahidi, wanda malami ne daga malaman Ahlus sunna, da shi da wasunsa wanda duka malaman sunna ne, zamu ga sun yi isharori da yawa a cikin littattafansu na asbabun nuzul, wanda zamu ga sun yi nuni da cewar farkon aya yana magana akan wani abu ne, ko haka ma ƙarshen aya yana magana akan wani abu daban. Wanda idan har muna so ya kasance kawai mun fahimci farkon aya da ƙarshen aya ta yadda za mu fahimci kowanne ɓangare na aya ɗin akan me yake magana, to dole sai mun koma ga asbabun nuzul, wanda daga nan ne za mu fahimci me aya take cewa a farkonta, me aya take cewa a ƙarshen ta. Amma in ya kasance kawai za mu kalli aya ɗin ne kawai haka nan ba tare da komawa ga asbabun nuzul ba, to zai kasance mun fassara ta kamar yadda mai wannan tambaya ɗin yake tambaya ko kuma ya fassara ta ta cewar gabaki ɗaya aya ɗin tana magana ne akan matan fiyayyen halitta, wanda kuma za mu ga cewar ba haka al'amari ɗin yake ba. Don haka ire-iren waɗannan ayoyi ɗin, irin wannan ayar da muke magana akan ta da ire-irenta, dole ya kasance mun koma ga ruwayoyi waɗanda su ne suke fassara mana farkon aya me take magana kuma ƙarshen aya ita ma me take magana, wanda wannan duk ba Za mu same shi ba sai a cikin menene? Asbabun nuzul. Wanda idan muka ce ba mu koma asbabun nuzul ba domin mu karanci ruwayoyi domin su fassara mana abin da ayoyi suke magana a kai na farkon su da ƙarshen su, to hakan zai saka dole sai dai ya kasance mun ajiye gabaki ɗaya asbabun nuzul ɗin, muna aiki da menene? Gundarin aya ɗin, wanda hakan ba zai yiwu ba, saboda mafi yawancin ayoyi su akan kansu idan mutum zai wadatu da su ba zai iya fito da ainihin abin da ayoyin suke magana ba. Don haka sai an koma ga ruwaya, wanda su kuma ruwayoyin ba za a same su ba sai a cikin abin da ya shafi asbabun nuzul, wanda daga nan ne za a fahimci gundarin da asalin abin da ayar take magana a kai. Wanda daga cikin manya-manyan littattafai dai da muke da su na ɓangaren Ahlus sunna waɗanda ya kasance sun yi magana akan wannan aya ɗin shine kamar tafsirar Tabari, wanda za mu ga cewar a cikin tafsirar Tabari sai da ya kasance ya kawo ruwayoyi masu yawa waɗanda yake ƙoƙarin ya amfani da su gurin fassara abin da ƙarshen ita wannan aya ɗin take yin nuni zuwa gare shi, shine daga innama zuwa ƙarshen aya ɗin, wanda hakan yake yin nuni da cewar ma damar muna so mu fahimci aya ga baki ɗayanta da dukkanin saƙon da take ɗauke da shi, sai mun koma ga ruwayoyi. Wannan kuma ruwayoyi ɗin ba za mu same su ba sai cikin asbabun nuzul, dalilin da yasa aka saukar da ita wannan aya ɗin. Don haka a irin waɗannan gurare ɗin kamar ita wannan aya, ma damar ya kasance ba za mu koma ga ruwayoyi ba domin mu fahimci mai ainihin ita aya ɗin take ɗauke da shi da saƙon da take ɗauke da shi da rabe-raben irin saƙonnin da yake cikin aya ɗin, to zai kasance dukkanin sauran ayoyi ɗin da suke da irin wannan saƙonni a cikin aya guda ɗaya, to su ma sai ya kasance ba za mu yi amfani da ruwayoyi ba gurin gano irin saƙon da ayar take ɗauke da shi. Don haka a irin nan guri ɗin dole ne mu koma ga ruwayoyi domin mu fahimci saƙon da aya take ɗauke da shi. Wanda ɗaya daga cikin ayoyin da take lazumta sai mun koma ga ruwayoyi domin fahimci saƙon da take da shi ita ce wannan aya ɗin. Ta yadda ruwayoyi suke mana bayanin cewar farkon aya ɗin tana magana akan matan fiyayyen halitta ne, amma daga inna ma zuwa ƙarshe tana magana akan Ahlul Baiti. Don haka a taƙaice a cikin wannan nukta ɗin da muka yi magana, wadda ita ce ta uku, in har muna so mu fahimci ita wannan aya ɗin kuma mu tabbatar da abin da take ɗauke da shi na cewar farkonta tana magana ne akan matan fiyayyen halitta, amma daga inna ma zuwa ƙarshen ta tana magana ne akan Ahlul Baiti, to dole sai mun koma ga ruwayoyi, wanda a cikin asbabun nuzul za mu samu wannan, sai ya kasance sun fassara mana irin saƙon da aya take ɗauke da shi. Wanda idan kuma ba haka ba, to zai kasance mun fassara ayar ko kuma mun yi aiki da ayar ba a mahallinta ba, wanda hakan zai sabbaba cewa dukkan waɗansu ayoyi waɗanda ya kasance suna ɗauke da irin waɗannan saƙonnin wanda ya kasance ya fi ɗaya a cikin aya, to dole ya kasance su ma ba za mu iya koma ga asbabun nuzul ba, dole sai dai mu ya kasance mun wadatu da aya ɗin ita kaɗai, mun yi aiki da saƙon da yake cikinta, wanda kuma zai kasance ba za a yi shi daidai ba saboda menene? Ba a fahimce shi daidai ba. Nukuta ta ƙarshe, wadda ita ce nukuta ta huɗu, ita za mu yi bayani a cikin wannan aya ɗin, inda farkon aya take cewa wa qarna fi buyutikunna. Idan muka duba ƙarna jam'i ne na mu'annas wanda yake da ma'anar jam'i daga ƙarra wa ƙarar. Sannan kuma idan muka ƙara duba za mu ga wannan nun ɗin ta ƙarna nun ce ta ta'anis, wanda za mu fahimci waɗanda ake magana da su mata ne, matan kuma masu yawa. In muka ƙara duba buyutikunna, shi ma za mu fahimci wannan nun ɗin nun ne da take yin nuni akan cewar mata ne ake magana da su. Haka ma in muka duba wala tabarrajna, za mu ga cewar jam' ne na mata. Haka ma idan muka duba wa aqimna, yana nuna mana shi ma da mata ake magana. Haka ma wa atina, za mu fahimci cewar da mata ake magana masu yawa. Haka ma idan muka ƙara duba wa ati'na, ita ma wannan nun ɗin za mu fahimci da mata ake magana. Zuwa nan guri ɗin za mu fahimci daga baki ɗaya jam'in da aka kawo shi za mu ga jam'i ne na mata, wanda yake nuna da mata masu yawa ake magana. Idan har ya kasance daga innama zuwa ƙarshen aya ɗin yana da alaƙa da farkon aya ɗin, to me yasa ya kasance wanda ake magana da su lokaci guda ya suka canza daga mata suka koma maza? Damir ɗin mata da ya kasance ana amfani da shi tun daga farkon aya ɗin zuwa innama, sai ya kasance lokacin da aka fara daga innama kuma zuwa ƙarshen aya ɗin sai ya kasance ya koma na maza. Idan har ya kasance akwai alaƙa tsakanin wannan farkon aya ɗin da kuma ƙarshen ta, bai kamata ya kasance lokaci guda damir ya tashi daga na mata ya koma na maza ba. Wanda a nan guri ɗin ya kamata.
A yi tambaya, me yasa hakan ta faru? Shin haka kawai Allah ya kasance ya saukar da ayar a haka, farkonta tana magana akan mata kuma ƙarshen ta kasance tana magana akan maza, kuma a ce duka akan abu guda ɗaya take magana? Don haka a nan guri ɗin ya kamata ya kasance a samar da wata amsa, ya kasance akwai dalilin da ya kasance aka yi haka ɗin. Wanda in muka yi duba daga inna ma zuwa ƙarshe ɗin, za mu ga dukkanin zamir ɗin da aka yi amfani da shi na maza ne. Ta yanda Allah yake cewa inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum. Me yasa a nan gurin Allah bai ce an kunna ba, ta yanda zai kasance jam'i na mata ne kuma mata ake magana da su, amma sai ce an kum, wanda ya kasance wannan jam'i ɗin na maza ne ake magana da su gabaki ɗaya, ko kuma alal aƙal matan ne akwai amma namiji ɗaya a cikin su, kamar yadda yake a ƙa'ida ta nahau. Kaga kenan akwai namiji a ciki, ko duka maza ko kuma a'a mata ne amma akwai namiji a ciki. Amma wa'ancan damiran da suka gabata gabaki ɗaya mata ne, damiran mata ne wanda yake nuna gabaki ɗayan su mata ne, babu namiji ko ɗaya a cikin su. Wanda daga nan guri ɗin za mu fahimci cewar wanda ake magana da shi ya canza daga mata zuwa maza, ko kuma ya canza daga mata zalla zuwa jama'ar da ya kasance maza da mata ne, ko kuma mata ne alal akal akwai namiji ɗaya a cikin su, kamar yadda yake a ilimi na nahau in aka kawo wannan damir ɗin wanda yake nuna maza. In muka ƙara ci gaba a cikin aya ɗin za mu ga yana cewa ahlul baiti wa yutahhirakum. A nan ma bai zo ya ce wa yutahhirakunna ba, wanda nan ma yake nuna cewa da maza ake magana ko kuma alal akal mata ne amma da namiji a cikin su, saɓanin wa'incan damiran da suka gabata wanda yake nuna gabaki ɗaya mata ne zalla a ciki. Don haka daga nan shi ma za mu ƙara fahimta cewar wanda ake magana da su a farkon aya ɗin har izuwa innama, to yanzu kuma ba da su ake magana ba. Daga innama zuwa ƙarshen aya ɗin an canza wa'inda ake magana da su, ba na farko ba ne, yake nuna cewar akwai namiji a cikinsu ko kuma duka maza ne. Wanda za mu ƙara fahimtar haka ɗin ne ta yadda ya kasance wancan zamirin mata ne, wannan zamirin maza ne, wanda yake nuni da cewar idan har ya kasance kamar yadda mai tambaya ya fahimta ko kuma yake tambaya cewar ita ayat tana magana ne gabaki ɗaya akan matan fiyayyen halitta, to me yasa za a kawo zamirin maza kuma a ƙarshen aya ɗin? Wanda kaga wannan ba zai yi daidai ba, ba zai yi daidai da fahimta ba, zai yi daidai da ƙa'ida ta nahawu ba, kuma ba zai yi daidai da shi kansa Alƙur'ani ba. Don haka dole ya kasance inda ya kasance zamiri ne na mata kawai, to wannan yana magana akan matan fiyayyen halitta ne. Inda kuma aka sa na maza, to wannan yana nufin ana magana da wa'yansu daban ne ba matan fiyayyen halitta ba, wanda su ne Ahlul Baiti. Don haka izuwa nan guri din za mu fahimci cewar daga inna ma zuwa ƙarshen ayan nan akwai wa'yansu wa'inda ake magana da su wanda a cikinsu akwai maza, wanda ya kamata mu fahimci su waye wa'annan mazan a cikinsu, tunda wa'ancan zamiran na farkon aya din mun gano cewar matan fiyayyen halitta ake magana da su. To amma yanzu tunda an koma zamiri na maza, to ko dai ya kasance dukkansu maza ne ko kuma ya kasance akwai maza a cikin wanda ake magana da su. To ya kamata mu gano wani namiji ne a ciki ko kuma waɗansu mazaje ne ake magana da su, wanda ba za mu fahimci hakan ba sai mun koma ga asbabun nuzul, wanda za ta komar da mu zuwa tarihi da ruwaya da dukkanin waɗansu masadar da za mu fahimci su wane ne waɗannan mazan da ake magana da su a ƙarshen wannan aya ɗin, ko kuma mutanen da ya kasance akwai maza a cikin su da ake magana da su a cikin wannan aya ɗin. Wanda idan abin mu ba da misali ne, idan mutum yana so ya fahimta yana iya komawa tafsirar Tabari, wanda a ƙarshen ita wannan aya ɗin ya kawo, kamar yadda muka ambata, ya kawo ruwayoyi masu yawa wanda yake yin nuni da cewar akwai wanda ake magana da su a ƙarshen ita wannan aya ɗin daga inna ma zuwa ƙarshen wannan aya ɗin wanda ba matan fiyayyen halitta ba ne. Wanda asalin mas'ala ɗin shine lokacin da fiyayyen halitta ya zo gidan Sayyida Zahara, sai ya kasance ya ce ta bashi mayafi, sai ya shiga cikin mayafi ɗin, sai ya kasance Imam Hassan ya zo shi ma sai ya shiga, Imam Hussein ya zo shi ma sai ya shiga, Imam Ali ya zo shi ma sai ya shiga, sai ya kasance Sayyida Zahara ita ma ta shiga. Wanda ɗaya daga cikin matan fiyayyen halitta ita ma ta so ta shiga wannan mayafi ɗin, sai fiyayyen halitta ya ce mata a'a. Wanda wannan hadisi ɗin kamar yadda muka ambata Tabari ya kawo shi a cikin tafsirinsa, wanda shi ake kira da hadithul kisa. Duka dai ba dan komai ba domin a fahimci daga inna ma zuwa ƙarshen aya ɗin akan suwa take magana, wanda za mu ga cewar akwai maza da mata ko kuma akwai maza da mace a cikin su. Don haka sai ya kasance an canza zamiri daga mata zuwa zamiri wanda yake ambatan maza kawai ko kuma zai haɗa da maza da mata. Wanda idan muka koma Tabari ɗin, shi da kansa yake cewa wannan ƙarshen aya ɗin daga inna ma zuwa ƙarshen ta tana magana ne akan su wa'annan mutum biyar ɗin, wanda har Umma Salama ta so ta shiga ciki, fiyayyen halitta ya ke nuna mata ita tana kan wani alkhairi daban, kina tare da wani alkhairi ko kuma kina tare da matsayinki, kina da matsayinki, amma yake mata ishara da ma'anar cewar wannan matsayi ɗin ita ba ta cikinsa. Wanda shi a cikin tafsir.
Tabari ya hakaito wa'annan ruwayoyi ɗin wa'anda suke yin nuni da ishara da cewar ƙarshen ita wannan aya ɗin ba da matan fiyayyen halitta take ba, tana magana ne akan su wa'annan mutum biyar ɗin da muka ambata, wanda ya kawo hadisi da yake yin nuni akan haka ɗin, wanda shine hadithul kisa. Wanda ya kamata a yi tambaya a nan guri ɗin, me yasa fiyayyen halitta bai bar Umma Salama ta shiga ciki ba, da dukkanin irin hidima da sadaukarwa da matsayinta a gurinsa a gurin Allah ba, bai bata ta shiga ciki ba? Wanda mutum zai iya tambaya, in ta shiga me zai faru? A bata ta shiga mana. Wanda za mu ga cewar a haƙiƙanin abin da fiyayyen halitta ke so ya isan mata shine matsayin da waɗanda suka shiga ƙarƙashin wannan mayafi ɗin suke da shi, ita ba ta da irin wannan matsayi ɗin. Wannan matsayi ɗin ba kowane matsayi ba ne sai na isma, wanda idan muka duba za mu ga cewar gabaki ɗaya ita wannan aya ɗin, madamar muna so mu haɗa ta da matan fiyayyen halitta, to zai kasance akwai abubuwa da yawa da ba zai iya kasancewa mun yi duba a cikin su ba a cikin aya ɗin. Shine kamar yadda muka ishara cewar innama, idan aka ce innama, su kaɗai suka keɓanta da wannan tsarkakewar da kuma tafiyar da dauɗa da za a yi, wanda kuma mun yi ishara da nuni a farkon nuktan mu ta farko cewar ba haka ba ne, duk wanda ya aikata irin wannan aiki ɗin zai shiga ciki. Sannan kuma akwai biha da ya kasance ya kamata ya kasance tana cikin aya ɗin, wanda kuma babu ita. Sannan kuma akwai asbabun nuzul, wanda shi ma ya kamata mu koma musu don mu fahimci abin da ayar take ciki, wanda in muka ce ba za mu koma musu ba, to zai kasance ayoyi da yawa ba za mu fahimce su ba. Sannan kuma ga dama'ir ɗin cikin aya ɗin, wanda a farko suna magana akan mata ne, a ƙarshe kuma suna magana akan maza ne ko kuma maza da mata, wanda shi ma duka waɗannan dalilai ɗin suke yin nuni da cewar gabaki ɗaya aya ɗin ba tana magana akan matan fiyayyen halitta ba ne. A farkon ta yana magana akan matan fiyayyen halitta ne, amma ƙarshen ta yana magana akan Ahlul Baiti, kamar yadda tafsirin Tabari ya ishara da nuni da kuma kafa dalili na hadithul kisa. Amma akwai nukta ta ƙarshe da ya kamata mu yi tambaya: me yasa ake ta ƙoƙarin sai an tabbatar da cewar gabaki ɗaya aya ɗin tun daga farkon ta har ƙarshen ta tana magana akan matan fiyayyen halitta ne, tare da cewar mun san haka ɗin ya saɓa wa ruwaya, kuma ya saɓa wa yanda siyagin ayar ya kasance ya zo, ta yanda farkon ta zamirin mata ne, ƙarshen ta zamirin maza ne, kuma ta saɓa wa wannan innama ɗin, ta yanda zai kasance in aka tafi da akan su matan fiyayyen halitta ne, zai kasance tatahir ɗin da tafiyar da dauɗa da ƙazanta ɗin ya keɓance su ne, bai keɓanci wasu ba, wanda muka tabbatar da cewar bai keɓance su ba ne kawai su kaɗai. Duk da haka, saboda me ake ta ƙoƙarin sai an tabbatar da cewar kawai matan fiyayyen halitta duka ayar daga farkon ta ƙarshen ta take nufi ko take magana akai? Wanda a nan gurin za mu iya ba da amsa shine cewar saboda a ƙarshen aya ɗin, daga inna ma zuwa ƙarshen ta, tana bayani akan abin da Umma Salama take so ta samu lokacin da ta nemi ta shiga ƙarƙashin wannan mayafi ɗin. Fiyayyen halitta ya ce tana tare da alkhairinta, amma ba za ta shiga cikin wannan mayafi ɗin ba. Amma saboda me take so ta shiga? Saboda ta san kima da daraja da martaba ita wannan aya ɗin, ko kuma ƙarshen shi wannan aya ɗin, wanda Allah yana da irada takwini a ƙarshen ita wannan aya ɗin ne, wanda ba irada ce ta shari'i ba, irada ce takwini, wanda wannan irada takwini ɗin da yake so ya tabbatar da ita a ƙarshen wannan aya ɗin akan wa'annan mutum biyar ɗin ita ce isma. Ya tafi musu da dukkanin rijis, da dukkanin dauɗa, da dukkanin ƙazanta, sai kasance ya kawwana su a matsayin su ma'asumai. To ita wannan ita ma kanta Umma Salma take so ta samu, shi yasa wa'anda suka fahimci haka suke ta ƙoƙarin sai sun sako matan fiyayyen halitta gabaki ɗaya a ciki, da cewar su ma suna da wannan isma ɗin. Wannan shine dalili ɗin, saboda kawai ita wannan aya ɗin tana tabbatar da isma akan waɗansu mutane wanda ake ta ƙoƙarin cewar sai matan fiyayyen halitta sun shiga ciki, wanda kuma al'amari ɗin ba haka yake ba. Allah ya taƙaitar da wannan isma ɗin akan waɗansu wanda ya ga dama, su ne waɗannan mutum biyar ɗin, da kuma waɗanda ruwayoyi suka tabbatar da cewar za su zo bayan su.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke gabatar muku, wato na amsa tambayoyin Alƙur'ani, wanda muna muku fatan alkhairi da fatan mun ƙaru da mu da ku baki ɗaya a cikin wannan shiri. To a nan ne za mu nannaɗe taburman shiri ɗin, insha Allah sai Allah ta'ala ya kai mu a shiri na gaba da za mu sake haɗuwa da ku insha Allah. Muna ma Samatu Doktor shi ma godiya da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.